Bismillahir Rahmanir Rahim. Menene mafita? Kashi na 13. Momi tun da ta tashi bata zauna ba, ɗora wancan, sauƙi wancan, har sai ta tabbatar komai ya kammala ta jera saman dining. Oh, Momin Hamid, yau fa ba zama, shalele zai dawo. Murmushi ta kawai tana sake gyara dining. Wannan gara, ai da baki wahalar da kanki ba, Aminatu. Ga restaurant masu kyau a gari, Mubi kenan. Hamid ne zai dawo, ba wai baki zami ba. Ai ya iso ya samu da kaina na shirya masa komi, zai fi yin farin ciki. Haka ne, to sannu da ƙoƙari. Allah ya faranta miki kema. Amin. Zan fita amma ba zan jima ba. Oke, ka dawo lafiya, amma dan Allah ka dawo kafin Hamid ya iso, saboda so nake hatta Umma ya samu a gidan. Insha Allah, I will try. Dan gidan Alhaji Bala kawai zani dubo jikinsa, ba zan jima ba. Ayya, bai da lafiya ne? Wallahi ibtila'i ya sauka masa. Da kira aka ƙwace sa a hannun wani mahaukaci majiyin ƙarfi. Alhaji Abubakar ya sanar min yana jin jiki dan ya samu karaya a hannun dama. Subhanallahi, Allah ya bashi lafiya, ya sa kafara ce. Amin ya rabbi. Wai Hubbi, me ya haɗin abokinka da mahaukata ne? Kawai haka Allah ya rubuto masa, amma ban jin yana da wata alaka da su ba. In ma da ita, to bai wuce kyararsu da yake yi ba cikin rashin tausaya musu. Hubbi, tun da na ga taku ta zo ɗaya, ka daure ka nuna masa abin da ya ci ya ci kashi. Abin da ya ci kashi ne wanda ya ba da shi ne zai amfane sa tun a duniya har zuwa lahira. Ina yi masa, Aminatu, amma ya ki ɗauka. Kawai na bar abin da akan bai da rabon samun lada ne ta hanyar taimako, kuma wataƙila akwai hanyar da yake badawa ban sani ba. To Allah ya sa mu dace. Amin. Ya amsa tare da bin hanyar fita waje, garin bata biyo sa bai jiyo. Yau ba rakiya, madam? Wai da na ga kamar ka so ma zama dattijo ne. Rakiya sai ka bar wasu Mahmud da matarsu. Ta yi maganar cikin tsokana. Dawo da baya ta yi hanzarin tararsa, ta kama hannunsa suka fice harabar gidan cike da nishaɗi. Bayan da dawo daga rakiya Alhaji ne, faɗin su Mahmud ta nufa domin duba gyaran da ta sanya a yi wa ɗakin Hamid ɗin ya yi ko da saura. Tana sanya kai falon ta dawo da baya tana jan hailala, sai kuma tare ya sarƙe ta. Duk inda ranta yake ya ɓaci, da haka ta kutsa ciki kai tsaye, duk suka miƙe cike da tsoro, musamman Mahmud wanda bai taɓa zaton ganinta ba. Mahmud, tantirancin naka yanzu har a cikin gida? Anya ko kai cikakken mutum ne? Juya kai ya gefe yana cije lips ɗinsa, dan ganinsa tana yarfa shi gaban abokansa da suke kiran da babban yaro. Babban illar zama da abokan banza kenan, sanya wa mutum girman kai. Don ubanka maza tattara so kayan abokanan nan naka ku fice min a gida. Wallahi yau na baka damar tafiya duk inda ka ga dama. In ka so ka bar ƙasar, ba abin da zai dame ni. Aya wuce, ka ɗebo kayanka ka fice, na sallama wa duniya kai. Allah ya gani na yi iyayi na, duniya ta koya ma karatunta tunda hakan ka zaɓa. Momi, ki yi haƙuri, ba fa abin da kike zargi miki ba, kawai idanunki ne ya has. Muhammad, shin za ka yi abin na umarce ka ko sai na saba maka ta hanya mafi muni? Ta katse shi a cikin tsawa. Bedroom nasa ya shige a fusace ya bugo ƙofa. Tsaki ta ja ta sauke dubanta kan abokanansa da suka cirko cirko cike da shakkarta, domin tana da kwarjini ainan, sai dai wani lokacin san baya tasiri a idanun Mahmud. Wani mugun kallo ta watsa musu kaso ma neman hanyar fita. Idan na sake ganin ku a gidan nan, wallahi sai na yi shari'a da iyayenku, wawayen banza kawai wanda suka mai da saɓan Allah ado. Babu wanda ya tanka mata, suka fice jikinsu na rawa. Zama ta tana ta toshe hanci saboda mugun ƙaurin da ya cika falon da ta sanya aka yi masa gyara na musamman. Ya Allah, ka shirya mana Mahmud, ka sa ya gane gaskiya ya nesanta kansa wurin saɓan Allah. Ta ambata murya tana rawa. Garin da ta Muhammadu bai da niyyar fitowa, sai ta nufi bedroom ɗin kai tsaye, ta tura ƙofar ba tare da neman iso ba. Abin da ta gani ne ya sanya ta dafa bango saboda juwa da ya ɗebe ta. Bata san sanda ta zube a saman nil ɗinta ba. Ta ambaci sunansa cikin in'ina. Mamma Mahmud. Hawaye na bin ɗinta. Shi kansa bayyanar ta ya gigita sa duk kuwa da tarin tsaurin idanunsa. Momi, kimar rai.
Wallahi ba nawa ba ne. Ina shirya su ne don fita da su na bawa mai shi. Ya furta cikin sararawa dan ganin hawayen da ke bin kumatinta ya fi komi tashin hankalinsa, domin alama ce na ya kai ta bango. Kallonsa take yi ta gaza samun ƙwarin gwiwa furta kalma. Mami, ki daina kuka, ki daina kukan nan don girman Allah. Ya kuma ambata a hankali. Mahmud, kana son kashe ni da raina ne ko? Ta ambata cikin numfarfashi. A'a momi. Na rasa me kake son zama Mahmud. Gata na duniya mun baka, amma sai da ka zaɓi illata mana zakata da mugayen ɗabi'u. Anya Muhammad, kana son saduwa da ramar Ubangiji kuwa? Na shiga uku in ne sanadin mutuwarta. Ya ambata cikin ransa saboda ganin yadda numfashinta da ke sauka da ƙarfi. Cikin fuskar nadama ya matso gabanta. Ki yafe mun momi, na tuba, ba zan sake ba. Mahmud, a kullum kalmar ka kenan, na tuba, amma a cikin mintoci 5 zaka koma ruwa. Don haka yau haƙuri na ya ƙare. Wurin hukuma zan miƙa ka tunda ka zama ɗan ta'adda masu yin garkuwa da mutane tare da fushi. Wallahi momi, ban sanya ake yin su ba. Please trust me, ba dan ni ba. Look, keep quiet. Ja baya ta kuma daka masa tsawa. Yi maza ka sanar min guns ɗin uban waye a hannunka. Ta yaya suka zo hannunka? Kuma me suke yi da me kake yi da su? Wallahi kai min ƙarya sai na harbe ka da hannuna, kowa ya huta. Zan faɗa momi. Wallahi Adam ya bani ajiya. Shi ma ba nashi ba ne, na wani soja ne. Amma wallahi ban san komai akai ba banda haka. Mari ta ɗauke shi da shi har sai da yayi baya kamar zai faɗi. Ta kuma ɗaura masa wani sai ya zube ƙasa. Ta sa ƙafa ta harbe shi a ciki. Ya dafe gurin cikin gurnani domin bugun ya shige su ainihin kuwa. Kwaso suka biyo ni, shashashan banza kawai. In banda ya mai da kai wawa sakare, shi me yasa bai ajiye a gidansa ba? Wai ba shi kaɗai ke kwana a ɗakin ba. Ya amsa cikin matse baki. Za ka yi min shiru? Ka taho mu je ko sai na kira police na ka saman kai. Sorry mommy, sorry for yourself. Mara tunani kawai, wanda neman magana ya zama jinin jikinsa. Ƙarfin addu'a ya taimako momi ta samu kuzarin fitowa. Dama sanye take da ƙaramin gyale, don haka direct motar ta nufa. Ta zauna ta umarce sa ya shiga tare da ajiye jakar bindigogin a ƙasar kafafunsa. Sai da suka hau titi sannan ta tana da Ruma Sa'u wacce ke barci. Wayar daɗi ta kira, yana ɗauka, ko sallamarsa bata samu amsawa ba. Ta ce, Ahmad, dan Allah ka koma gida yanzu, na bar Ruma Sa'u ita kaɗai. Ina zaki? Idan na dawo za mu yi maganar. Ta furta a gaggauce tare da datse kiran. Yau Amina take ambatar suna na Ahmad ba sarkawa, anya da lafiya kuwa? Ya furta cikin girgiza kai. Tafiya mai nisa suka yi kafin su isa bakin kogi. Ba tare da ta dubi Mahmud ba ta ce, sauke gilas ka jefa bag ɗin ciki. Momi, na ga mutane na kallon mu. Ba ruwanka da su, ka yi abin da na ce. Kawai Allah na tare da mu, don haka na tabbata ba za mu tozarta ba. Momi, sai na buɗe ƙofa zai fita. Buɗe da sauri. Kafin ta rufe baki har ya buɗe tare da jefawa cikin ruwa. Ita kuma ta fuska motar a guje ta bar wurin, kuma cikin amincin Allah ba wanda ya lura da su. Suna so mashigowa cikin gari ta bakin a gefen hanya. Get out. Ka tafi duk inda zaka, Allah ya gani na fita haƙƙinka. Momi, in kin kore ni ina za ni to? Ka manta dama kana shirin barin mu. Ka manta dama kana shirin barin mu ne? To ga dama nan ka samu, ka tafi duk inda ka so, ba damuwar Aminatu. Ki yi haƙuri momi, ba dan ni ba, wallahi zan gyara halina. Na zamo irin da Hamid mai faranta muku. Jin sunan Hamid ya sa ta kalli agogon da ke motar, ta gara Hamid ya sauka da jimawa. Dafe goshinta ta cike da takaici. Mahmud, Mahmud, me zan yi maka na huce ne? Ta furta cikin kai masa duka a baya. Haƙuri momi, dan ke mai tarin sace. Ba ta sake magana ba ta ja motar suka nufi gida, dan ta san duk inda Hamid yake yana dab da isowa. Suna isa gida wani sabon tashin hankali ya riske su. Sojoji ne a harabar gidan suna jiran dawowarsu. Ka gani ko Mahmud? Tabbas hasashe na ya zama gaskiya. Shi yasa na ji son kau da makaman a gida gudun a biyo sawunsu. Momi, nufinki Adam amana ta zai ce? Ka ba wa kanka amsa, sokon banza kawai sakarai. Kafin ya sake magana ta fice zuwa wurin 'yan sojojin da yake jiran isowarsu. Lafiya? Lafiya na ganku a gidana ba tare da neman izini ba?
Ta yi magana cikin ƙwarin gwiwa domin tabbatar da hasashenta. Ki yi haƙuri Hajiya. Mahmud muka zo ɗauka na amsa mana tambayoyi, tunda mun duba ɗakinsa ba mu ga abin da muka zo ɗauka ba. Me kuke zargin sa da shi a kai? Za ki iya biyo mu ofis don jin ko meye ne. Kafin nan, wani shari'a ya ba ku damar shigowa gidan mutane kai tsaye alhalin masu gidan ba sa nan, kuma ku shiga har ɗaki don gudanar da bincike ba tare da yardar masu gidan ba? Hajiya, a bakin aikin mu fa muke, ki kiyaye harshen ki. Sake tsira masu ido tai, sai ta saki murmushi, sannan ta ce, "Yes, da a ce yarda muka shiga ba mu samu abin da muka zo nema ba, tabbas da baki dawo kin same mu ba. Amma sai muka sake kama sa da wani laifin wanda ya sa muka tsaya jiran bayyanarsa don tafiya da shi amsa hukunci. Ko zan iya sanin inda zantukan ku suka dosa? Za ki iya ta hanyar biyo mu ofis. Ok to. Na ce Muhammadu bai zuwa ko ina, haka ni ma ba zan je ba. Ina jiran wasu rundunar 'yan tada gidan. Tana gama faɗar haka ta ja hannunsa suka wuce ciki. Haɗa idanun sojojin suka yi cike da mamaki ganin gami da tsoron fariyarta. Oga, mu tafi kawai, ma dawo da dare mu yashe su a madadin kayan sana'armu da ya kwalkwale mana ya salwantar. Kai natsu, ni ba shine plan ɗina ba. So ne na kama shi red handed da bindigogin, kaga na samu hujjar ta jara shi fiye da wanda ya yi wa kanwata. Dan shine dabara ta na bawa boy Adam ɗin ya bashi mu zo mu same mu, mu zo samame mu tasa ƙeyarsa cikin kwanciyar hankali zuwa daji. Na gana masa azaba nau'i 1000 ko ma fiye da 1000. Oga, na ji kamar jiniyar police. Cikin yaron wani ya gatse ogan nasu. Kai, ban san iskanci. Wallahi saurara ka ji. Shiru yayi, sai ga jiniyar ta iso dab da gate ɗin gida. Kayan jikin suka soma cirewa, amma sun makara dan har 'yan sandan sun shigo daga nesa suka tsinkaye muryarta. Yan labai, arrest them, 'yan iskan gari ne suka shiga kakin soja suka zo yi mana fashi da rana tsaka. Baki ɗaya sun ƙara shiga mamakin yadda aka yi ta gano filan ɗinsu. Take jikinsu ya ɗauki rawa suka kasa matsawa. Suna ji suna gani aka watsa su cikin motar police suka yi gaba da su. Ka gani ko Mahmud? Ba dan na zo ɗakin ka ba da yanzu kai suka kama suka yi garkuwa da kai ko yi ma dukan mutuwa. Ta yi magana cikin raunin murya. Wallahi momi, ke ɗin yar baiwa ce. Na gode sosai da cikin rayuwata da kika yi, domin na gane ogansu ɗan sara suka ne, bai da imani. Kashe mutum wurinsa ya ɗauke sa tamkar kashe ɓarawo ne. Mahmud, ƙarfin addu'ar da nake kwana yi maka ne kawai ya kare ka daga sharrinsu. Dama Allah ya ce duk bawan da ya miƙa lamuransa gare sa to a sannu zai ta gamuwa da ni'imominsa. Haka ne momi, zancen Allah da manzansa gaskiya ne. Ina roƙon ki dan Allah da manzansa ki yafe min tarin laifukan da ne ta aikata maki cikin hayyacina da kishiyarsa. Ka riƙe neman gafararka zuwa gaba, domin abin da na ƙudurta ban jin ko mama ta dawo duniya ta iya dakatar da ni ba. Ka sani ban iya fushi ba. Na sani momi, dan Allah ki ya kai ban san na ci maza wuce ka yi wuce wanka, kai wanka, kada yaron arziki ya iso ya ganka cikin tsamin barasa. Ta yi magana cikin toshe hanci. Kai momi, wallahi ban sha komi ba, su bankis ne suka sha tsamin ya nushe ni. Ban tambaye ka sharhi ba, wanka na ce ka je kai. Zan yi momi, amma ta kika gane sojojin bogi ne suka zo kama ni? A ina nake aiki? Kotu. In ban gane su na bogi ba ne ba, tabbas na yi asarar zuwa school ko kuma na zamo irin kamar basira. Kai momi, ni din ne na gaji da sauraron surutan kafa. Ka ɓace min da gani tun ban sa a maka ba. Ta ambata tare da barin wurin, shi ma juyawa ya fice gabansa na ci gaba da harba dan ya kasa samun nutsuwa. Direct bedroom ɗin Ruma Sa'u ta nufa. Tana tura ƙofar ta ɗaga fuskarta a kumbure da sassarfa ta hau gadon ta janyo ta jikinta. Oh dota, ya haƙuri hawayen, ya haƙuri hawayen, ga momin ki ta dawo. Momi, kin bar ni kaɗai, ina ta neman ki ban ganki ba, shine ya ta kuka. Ayya, afuwan baby.
Ai gashi yanzu na dawo ko? Momi na jin tsoro kuma Momi, ina jin tsoro kuma babban wayar ki ma tana ƙara na kasa ɗaukar ta. Duk saboda jin tsoron ne dota? I wallahi momi. To yanzu na dawo, da fatan kin daina jin tsoron. Eh, good. Tafi ki wanka ki zo na rankaɗa miki kwalliyar tarbar Uncle Hamid. Momi, ni kam yunwa nake ji. Okay to, tafi ki wanko fuska da baki sai mu je ki ci abinci. To masu saurare, a nan za mu dakata.